Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai tarin albarka. A shirin wanda yake shiga lungu-lungu, sako-sako, yake kawo muku abubuwan da ke gudana a cikin masana'antar fim ɗin Hausa, kuma wasu shirye-shirye wanda suke wajen kamara, wanda yake kamar a misali wanda suke cikin masana'antar da wanda artist ne su wanda ake gani yau da kullum, da kuma wanda ba a ganin su suna bayan fage. Muke zakulo su mai hira da shi, mu zo mu gaya muku don ku san yadda abubuwan ke tafiya. Kamar kullum, sunana Suleiman Muhammad, wanda aka fi sani da Suleiman Ɗan Bira. Yau kuma cikin yarda Allah na farauto muku wata jaruma hazika jajirtacciya, wanda Hausawa sukan ce waƙa a bakin mai ita ya fi daɗi, ko ba haka ba? Za ku ji daga bakinta, sannan mu fantsama cikin shirin ka'in da na'in. Malama, barka da shigowa wannan fili namu mai albarka.
To, barkanka dai.
Zan so ku ji sunanta da komai nata da gare ta.
To, assalamu alaikum. Sunana Maryam Idris. Gaskiya ni 'yar Kaduna ce ciki da bai, kuma a ɗan mani nake. Na yi makaranta tun daga Arabiya har zuwa boko. Tunda mu dai gaskiya gidanmu idan muka ɗan taso za a fara samu Arabi kafin a samu boko. To, sai da na fara Arabi kafin sannan na shiga boko. To, har Allah Ubangiji ya sa yanzu na yi sauka, amma boko ne dai gaskiya ban gama ba, daga secondary school na tsaya gaskiya.
Masha Allah. To Maryam, me yasa kika shiga harkar fim?
Gaskiya saboda kawai dai ina sha'awar harka, kuma sai Allah Ubangiji kuma ya taimake ni na faɗa cikinta.
Kenan dai sha'awa ya sa ki, ba neman kamar yadda wasu suke cewa ba.
Gaskiya ne, duka dai hada neman halak.
Hada neman halak ya sa kika shiga.
Gaskiya.
To masu kallon mu, kuna jin mu. Malama Maryam, kafin ki shigo harkar nan ba wasu ƙalubale, ko kuma in ce bayan kin shigo ba wasu ƙalubale da kika fuskanta a cikin wannan masana'antar?
Gaskiya na samu ƙalubale daga gida kafin in shiga wannan harkar zuwa 'yan uwa kafin na shiga, saboda ana ɗaukan fim iskanci haka dai, ana tunanin ba abu ba ne mai kyau. Amma da yake sun riga sun fahimce ni, sai kuma Allah ya taimake ni.
Alhamdulillah. To akwai wasu nasarori da kika samu a cikin harkar?
Gaskiya na samu nasarori da dama a ciki. Kuma ana kai ma insha Allahu.
To mai kallo fa zai so ya ji irin kaɗan daga cikin irin nasarorin da kika samu, ko da dai kaɗan ne, babu yawa.
Eh to, gaskiya ne, a yanzu dai abin da zan iya cewa na siya mahaifiyata fili a ciki.
Kaɗan daga ciki ma kenan ko?
Kaɗan daga ciki.
To gaskiya ne. To me tunaninki, ko in ce mafarkinki, abin da Hausawa suke cewa irin tunaninka nan gaba a cikin masana'antar fim ɗin Hausa?
Gaskiya ne, tunanina ni dai wani abu abin da zan iya cewa ina so in zama wata har in taimaki al'umma masu neman taimako.
Kenan kina da tunanin cewa nan gaba idan Allah ya taimake ki a cikin harkar fim ɗin kika zama wata, za ki taimaki al'umma.
Insha Allahu.
To Allah ya cika buri.
To amin amin.
Yawwa. To Malama Maryam, a cikin masana'antar nan tamu ta fim ɗin Hausa, ko wane ne jaruminki?
Gaskiya ni kowa jarumina ne, kowa nawa ne.
Babu wani ɗaya da kika ware?
Gaskiya babu.
Kina nufin tunda ko ina ko ta ko ina kuna haɗuwa ku yi aiki kenan.
Gaskiya.
To cikin mata fa?
Cikin mata gaskiya dukansu kowa nawa ne, amma gaskiya Umma Shehu ita ce wannan ɗina gaskiya.
Gaskiya ne. Kina son Umma Shehu sosai.
Sosai gaskiya.
Tana burge ki kuma ita ce. To masu kallon mu, kuna ji yadda hirar mu take kayawa tsakanin mu da sabuwar artist, ko in ce artist Maryam Idris Kaduna, ko?
Gaskiya.
To Allah ya sa wa aiki albarka.
To amin amin.
Yawwa, to Maryam, menene zaki, wani shawarwari ko kuma me zaki ce wa masu kallon ku yau da kullum, wanda kusan kullum suke ɓata lokaci da kuɗin su da waye nasu su sa an ta on air ne, ko kuma su sa data su ga cewa sun abin nan, ko kuma gidajen tivuna suna kallon ku, menene zaki ce musu?
Gaskiya ne, abin da zan iya ce musu abu ɗaya ne zuwa biyu. Mutane da dama suna kallon fim wani abu Ko in ce ana kallon iskanci ne fim, amma iskanci ba wani abu ba ne gaskiya. Wasu su suka ɓata wasu a ciki gaskiya. To dan Allah a dinga mana fahimta mai kyau. Mun gode sosai.
Gaskiya ne. Kina nufin ba a taru aka zama ɗaya ba a riƙa muku fahimta.
Gaskiya.
Kusan dai duk inda ake za a iya samun gurɓatattu, za kuma a samu waɗanda ba gurɓatattu ba.
Gaskiya ne.
To, saƙonki na ƙarshe ga masoyanki fa, wanda ba dare ba rana suke sa kuɗinsu na data ne na waye-waye da sauransu, masoyanki, me za ki ce musu?
Gaskiya abin da zan ce ga masoyana, na gode, na gode sosai. Ina ganin test test ɗinku, na gode sosai. Allah ya saka da alkhairi.
Maryam Idris, masu kallon mu za su so su ji wane fina-finai kika yi, kuma a cikin fina-finan nan da kika yi wanne ne kika fi so? Na san dai masu kallo za su so su ji haka.
Gaskiya na fito a fim ɗin na Ladidi, sannan kuma na fito a Jinin Abarso da dai sauransu.
Wato na Ladidi da Jinin Abarso. Gaskiya ne. To masu kallon mu, kuna jin a ciki irin fina-finan da ta fito a ciki.
Me kika gani to?
Wallahi ba ni bace. Ban ga komai ba, wallahi ba ni bace.
Saboda ke wawuya ce kina cikin bayi.
Kai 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 kai. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kai yanzu saboda rashin imani. Sallallahu alaihi wasallam. Me kai kenan? Me abin da kai? Kai. Baiwan gidanku da aka ɗauko ta rinka dafa muku abinci tana To sai mene?
Ya leke na fa take a bayi.
Sai ta leko, sai ta leka mene? Leka leka. Kai! Kai ma ka ina ne? Kan bare ta?
Ke.
Na'am.
Zo nan.
Gani.
Ajiye mangwaron. Nawa nawa ne mangwaron?
50 50.
50? Ba ni guda biyu. Zakiru sunan ka ko? Kai yaro ne, amma ina so ka sani. Habaici, cece kuce, musayar yawu, surutu da ɓoye-ɓoye ana miƙa shi ne ga mata. Idan kai shege ne, kawai ai sai ka bayyana kanka.
Ga mangwaron.
Allah kauce can da Allah.
To masu kallon mu dai suna biye da ke, kuma za su je, na san za su je su nemi waɗannan fina-finan za su kalla. Kuma ina jin ai kaɗan daga ciki ne, akwai wasu.
Gaskiya akwai su, suna da yawa.
In muka ce za mu tsaya mu zayyano su kila har mu
Gaskiya ba za a iya zayyano su ba.
Gaskiya ne. To masu kallon mu sun ji fina-finan da kika yi kaɗan daga ciki, kuma sun ji wanda kika fi so. A Maryam, masu kallon mu za su so, tunda kusan kullum suna baibaya, wane fim ne naki wanda zai fito kwanan nan? Kuma bayan zai fito kwanan nan, shin akwai inda kuke nuna shi ne na musamman, koko dai a wani channel ne na Hausa kuke nuna shi, koko dai a ina kuke nuna shi? Za a so a ji daga bakin ki.
Gaskiya akwai Gidan Amarya, sannan kuma Ban Yi Zato ga Aboki Ba.
A wani channel za su iya samu?
Za ku same mu a channel ɗin Sarki Abbas TV insha Allah. Ku biye mu a wannan channel ɗin, za ku ji daɗin shi insha Allah.
To masu kallon mu dai, kun ji yadda hirar mu ta kaya da Maryam Idris da ke Kaduna, Najeriya, wanda ni Suleiman M Kira na kawo muku. Har kullum ina cewa ku tara a shirinmu na gaba in Allah ya yarda za mu riƙa kawo muku shirye-shirye masu kyau, masu alfanu, masu kuma faɗakarwa a cikin wannan masana'anta tamu ta fim ɗin Hausa. Kuma za mu riƙa kawo muku hira kamar yadda kuka sani da manyan jarumai da ƙanana kamar yadda muke kawo muku insha Allah. Ku tara a shirinmu na gaba in Allah ya yarda za ku ji daɗin shirin. Sai in ce bisalam.